Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 47. Ganin zuciyarta na sake ɗaukar zafi da abin da ya yi mata, sai ta janyo book ɗin da take dubawa ta ci gaba da dubawa. Misalin ƙarfe 8 na dare, Najima ta fito daga ɗaki bayan ta idar da sallar isha. Ta samu Gwaggo bata fito ba, sai ta isa wajen cin abincinsu tana duba abin da aka girka. Ganin tuwo ne na samo da miyar kuka, sai shinkafa da lafiyayyen miyar kaza da aka kawo daga ɓangaren Momi. Sai ta rufe komai tana ji haka kawai ba ta son cin abinci mai nauyi a daren. Zuciyarta gabaki ɗaya a cunkushe take da tarin tunaninnika da bata san yadda za ta ɓullo musu ba. Ta ɗauki hanyar kicin, zuciyarta na kwaɗaita mata ta dafa noodles kawai yayi irin ruwa-ruwa ɗin nan ta cika yaji. Kafin ma ta ƙarasa shiga kicin ɗin, har ta hango kalar dahuwar da za ta yi mata yadda za ta ji daɗinsa. Mintuna kaɗan ta dafa indomie ɗin da ya ji kayan miya da sardine. Ta soya egg biyu daga gefe, tana tunanin anya ma za ta iya cinyewa duk da cewa noodles ɗin guda ɗaya ne ta dafa kuma ƙarama. Haka nan dai ta ɗaurayo fork ta saka cikin plate ɗin. Ta fito daga kicin ɗin bayan ta tabbatar ta gyara ko ina tsaf. Hatta tukunyar da ta dafa indomie ɗin ta wanke shi ta ajiye. Tana zama a wajen da suke zaman cin abinci da Gwaggo. Shi kuma yana ƙarasowa cikin falo. Wannan fitinannen ƙamshin nasa ne ya fara bayyana mata hakan. Sai ta ji zuciyarta ta sake cunkushewa. Wani irin ɓacin rai ya lulluɓe ta har bata san time ɗin da ta yi saurin miƙewa don barin wajen ba. Gwaggo da fitowarta kenan ta hango Najima na shirin komawa ɗaki. Sai ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Ina zuwa Najima, ba abinci kika zuba za ki ci ba?" Najima ta dubi Gwaggo tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta furta, "Eh Gwaggo, wayata zan ɗauko a ɗaki in dawo." Daga haka ta yi saurin wucewa zuwa ciki. Zuciyarta da jikinta na jin tasirin idanuwan Edi Dukku da ya raka ta da su. Wani siririn tsaki ya ja time ɗin da ta ɓace wa ganinsa. Komi nata na zama a kwanyarsa, ta yadda har yake ji tamkar tsikar jikinsa na tashi. A hankali ya taka zuwa wajen cin abincin da Gwaggo ta nufa. Idanuwansa suka fara sauka akan plate ɗin noodles ɗin Najima da ke tururi. Take ya ji yawunsa ya tsinke. Ya sake duban yadda dahuwar ta yi, sai tashin ƙamshin mixed spice da ta saka a dahuwar ke tashi. Yana zama ba tare da ɓata lokaci ba ya janyo plate ɗin gabansa. Gwaggo ta yi saurin dubansa tana faɗin, "Najimatu fa ta ajiye abarta za ta ci. Me zai saka ka ɗaukar mata bayan ga abinci nan har kala biyu? Ba ta jin daɗin bakinta ne nake ga kwana biyu. Shi yasa ta dafa wannan ɗin za ta ci. Ka san ta yi zazzaɓi kwana ɗaya." Amma cike da basarwa ya fara ɗebo indomie yana kaiwa baki ba tare da ya tanka maganar da Gwaggo ke yi ba. Ganin zai maida ta mahaukaciya da wannan iskancin yin shirin nasa idan ana magana. Sai ta miƙa hannu ta janye plate ɗin tana faɗin, "Wulaƙancin ne ya tashi ina magana kana banza da ni a Nanu? Yanzu da gaske cinye mata za ka yi babu tsoron Allah?" Edi Dukku ya ɗago idanuwansa ya zube akan Gwaggo. Yana ɗan shagwaɓe fuskarsa ya furta, "Please sweetheart, ba ni mana kar ya wuce. Idan ta fito sai ta sake yin wani. Kin san ni ma ban fiye son abinci mai nauyi ba da dare. Kuma wannan ɗin ya yi min daɗi ne daidai da yadda nake son a dafa shi ya yi yaji haka." Gwaggo jin an yabi girkin Najimarta sai ta tura masa plate ɗin tana faɗin, "Amma dai ai fin ƙarfi ne hakan tunda ba da kai ta dafa ba." Amma ita ce ma ta shige daga ɗauko waya ta yi zamanta. Edi ya taɓe baki yana hango black face ɗinta da yadda take zumbura baki ɗazu don ya yi mata tsawa. Ya ɗan limshe idanuwansa yana faɗi cikin zuciyarsa cewa, "Black Beauty 'yar ƙauye." Ya saki ɗan ƙaramin tsaki, zuciyarsa na tariyo masa irin abubuwan da ya hanga tattare da yarinyar. Ya maida dubansa kan Gwaggo yana faɗin, "Gobe da sassafe zan wuce Gwaggo. Maybe in shigo ma baki tashi ba." Gwaggo ta taɓe fuska ta ce, "Ban gane ban tashi ba. Duk sammakonka ai ba da asuba za ka wuce ba, bare ka ce ban tashi bacci ba." Edi ya saki ƙaramin murmushi yana shirin yin magana. Sallamar mai gadi ya doki kunnuwansu. Gwaggo ta amsa tana tambayar ko lafiya? Ya amsa da faɗin, "Hajiya, wai wani ne ke sallama da Najima. Gashi can daga bakin gate ya faka motarsa."
Shi ne ya ce a shigo a sanar, don Allah ta fito, saƙo zai bata. Gwaggo ta yi shiru tana mamakin ko waye ne zai aiko yin sallama da Najimar. Alhali ba wani fita take ba, bare a ce har za ta yi saurayin da zai aiko kiranta. Amma da ta tuna ai sun ɗan fiffita, wataƙila wani ne ya ganta ya bibiye ta, har ya gano nan ɗin take ya biyo ta. Sai kawai ta ce da mai gadi ya je ya ce ga ta nan fitowa. Ta miƙe tana nufar hanyar ɗaki domin kiran Najima. Ta bar Edi Dukku na biyo bayanta da kallo. Zuciyarsa na cika da takaicin ƙarfin hali irin na Gwaggo. Daga cikin ɗakin Najima kuwa, zumbur ta tashi zaune tana dafe baki ta furta, "Ni kuma ake kira Gwaggo? Ko dai bai ji da kyau ba ne Nasirin ce?" Gwaggo ta murmusa tana girgiza kai ta ce, "Najmatu aka ce, ki daina mamaki domin kin kai a biyo ki a ce ana sallama da ke. Maza ɗauki mayafi ki je ki ga wane ne." Najima jiki a mace ta amsa Gwaggo tana miƙewa ta ɗauki zumbulelen hijab ɗinta na sallah ta sanya. A jere da Gwaggo suka fito. Najima ta ɗauki hanyar ficewa daga falon. Ita kuma Gwaggo ta koma inda Edi ke zaune ta zauna. Ta dube shi tana faɗin, "Allah ya sa nagari ne, ina musu addu'a kullum Allah ya fito musu da mazajen aure nagari. Duk da dai karatu hankalinsu ke kai. Amma idan mijin ya zo, ai ba zai hana a yi auren ba ko?" Edi Dukku ya yi masifar haɗe face tare da taɓe baki ya ce, "Gwaggo, yanzu dan Allah kamar waɗannan yaran ne za ki dinga turawa wajen samari har kina zancen aure? Karatu ya dace su maida hankali a kai ba shirme ba." Gwaggo ta ja tsaki cike da masifa ta ce, "Zancen auren ne shirme?" Edi Dukku ya miƙe yana faɗin, "Shirme ne mana in dai akan waɗannan yaran ne, Gwaggo. Daga Nasirin har Nabi me suka sani da za a yi zancen aurensu?" Gwaggo ta tafa hannu ta ce, "Ba su san komai ba kam, amma idan aka yi auren wata ɗaya a na biyu ka ji su da ciki, daga lokacin za ka gane ba su san komai ba." Edi Dukku a wani irin razane ya dubi Gwaggo. Yana jin wani irin abu da bai san ko meye ba, ya doki zuciyarsa. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya juya ya baro mata falon tare da fitowa daga side baki ɗaya. Gwaggo ta ja dogon tsaki tana faɗin, "Kini babban kawai. An ce maka kowa ma irinka ne mai ra'ayin nasara a sararrun duniya? Yara sun gama cika da tumbatsa komai kaca-kaca, ka ce wani yara ba su isa zancen aure ba?" Ta sake sakin wani tsakin tana ci gaba da mita ita kaɗai. Kai ka ce tare da ta bawa ko wani take yi. Daga can bakin gate ɗin fita daga gidan kuwa, Najima ce ta yi tsaye riƙe da wayarta da kiran Uncle Musin ke ta shigowa yana yankewa ta wannan private number ɗin da yake kiranta da shi. Ta kasa ɗaga ƙafa ta fita inda baƙar motar da ta hanga ke fake. Haka kuma ta kasa ɗaga wayar har kira na uku ya yanke. Kamar an ce daga idanuwanta ta sauke kallon side ɗin da motar ke fake. Sai kawai ta ga murfin motar ya buɗe ta ɓangaren mai zaman banza. Idanuwanta suka sauka akan Uncle Musin da ya fito daga cikin motar. Hantar cikinta ta yi wani irin masifar kaɗawa. Ta kai hannu da sauri ta dafe jikin gate ɗin domin ji ta yi tamkar jiri zai kada ita. Kafin ta dawo hayyacinta daga shiga ɗimuwar da ganinsa ya haifar mata, sai jin muryarsa ta yi a tsakar kanta yana faɗin, "Hi baby, me haka? Ni ne dai da kike gudu, na biyo ki har gida domin in nuna miki cewa a shirye nake, ni kowa ma ya san halin da zuciyata ta faɗa a kanki. Oya let go, kada wani ya fito ya ganni tare da ke, dan na san hakan kike tsoro, kar ki shiga shock haka ko?" Ya ƙare maganar idanuwansa akan black beauty face ɗinta. Gani yayi kamar ma an ƙara mata kyau, domin kalar hijab ɗin yayi mata mugun kyau. Najima cikin rawar murya da jiki ta yi saurin furta, "Ka rufa min asiri uncle, dan darajar Allah ka dubi maraici na ka daina bibiyata. Babu inda za ni, gida zan koma. Wallahi idan baka fasa kirana ko aiko min sako ba, zan sanar da anti cin amanar da kake mata." Ta ƙare maganar tana ƙoƙarin juya ta koma cikin gidan. Amma sai kalamansa suka dira cikin kunnuwanta. Ta yi saurin waiwayowa tana duban yadda babu alamun wasa ko kaɗan a tattare da shi. Ganin ya fara karya lagonta, sai cewa ya yi, "Wallahi idan kina ganin ba zan iya shiga har cikin gidan ne in ce da Gwaggo wajen ki na zo ba, to ki juya ɗin ki tafi baby." Najima sai kawai ta juyo gaba ɗaya tana takowa, ta rufa masa baya zuwa wajen motarsa, domin ba za ta iya fatan hakan ya faru ba.
Zuciyarta na gaya mata ta lallashe shi ya janye munanan kalamansa na soyayya daga gare ta. Domin idan yana ci gaba, tabbas zai jefa rayuwarta cikin mummunan haɗari. Backseat ya buɗe mata ta shiga ciki, amma ƙafafuwanta duka a waje suke. Kamar yadda ƙofar motar take a buɗe. Shi kuma front seat ya buɗe ya shiga. Sai tim ɗin ta gane ashe ba shi kaɗai ba ne. Tsabagen ɓacin ran da take ciki ta kasa buɗe baki ta gaida abokin nasa da suke tare. Sai shi abokin ne ya furta, "Ranki ya daɗe, barka da fitowa." Najima ta jinjina kai kawai ba tare da ta iya magana ba. Abokin sai ya fice ya ba su waje. Hakan ya baiwa Musin damar soma faɗin, "Najima, kin tafi da zuciyata. Na kasa samun nutsuwa, ki taimake ni ki amshi tayin soyayyata. Ko zan samu nutsuwa. Babu haramci don ina auren Jidda, na kuma ganki a yanzu ina so. Ki taimake ni ki bani dama na kafa kaina a zu." Kukan da Najima ta sanya masa ne tsayi da kalamansa. Dukkanin jikinta na rawa take faɗin, "Enough please. Wasu irin haramtattun kalmomi ne haka Musin? Har abada ba zan iya baka zuciyata ba. Ko maza sun ƙare. Ka daina yaudaran kanka akan abin da ka san ba zai yiwu ba ne don girman Allah. Ka duba maraicina. Kar ka haɗa ni da mutanen da su kaɗai ne gatana a yanzu. Bayan Allah da ya halicce ni. Kar ka jefa ni a masifar da za su tsane ni, su juya bayansu daga gare ni. Don Allah Musin, ka janye kalamanka a kaina. Domin soyayya tsakanina da kai ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka ka taimake ni ka bar nan wajen yanzu tun kafin ma tsautsayi ya sanya wani mahaluki ganin mu tare. Tana kaiwa nan ta fito da sauri daga cikin motar da wani irin gudu ta kwaso zuwa bakin gate. Dukkanin jikinta na ɗaukar wani irin rawar tashin hankali. Shi ma Musin da wani zafin nama ya rufo mata baya. Sun kawo daidai bakin gate ɗin, Najima na shirin tura ƙofar ta shige, ta ji an riga ta buɗe ƙofar. Ta dago manyan idanuwanta da har sun fara zub da hawaye. Ta sauke akan wanda ya buɗe ƙofar. Wani irin fitsari ta ji ya ƙulle mararta, kamar yadda wani irin abu ya doki ƙirjinta. Jikinta ya sake ɗaukar mazari. Tana ji fitsari na zuba mata a cikin pant. Domin ba ƙaramin razana da tsoro ne ya kama ta. Ganin Edi Dukku tsaye ya zuba musu ido. Daga ita har Musin ɗin baya ko ƙiftawa. Ta ja da baya tana ba shi hanya ya fito. Ita kuma bata tsaya jiran komai ba ta kwasa a guje zuwa ciki. Edi Dukku ya bi ta da kallon takaici. Yana ji zuciyarsa na ɗaukar wani irin masifar zafi. Musin kuwa duban Edi Dukku ya furta, "Barka da fitowa babban yaya." Adnan ya watso masa wani kallo yana faɗin, "Dama kai ne mai aikowa a kira ta?" Yadda ya yi tambayar cikin masifar kaushin murya da tsare gida. Ya kada zuciyar Musin tare da tunasar da shi waye Edi Dukku da kuma matsayinsa a wajen Jidda. Hakan ya sanya ya saurin shiga hankalinsa yana saurin duban Edi. Ya fara faɗin, "Abokina ne ya ganta yana so. Shi ne fa yau mun shigo Kedi ya matsa sai mun zo ya ganta. To kuma daga maganar soyayya sai kuka. Anya wannan ƙanwar tamu ba 'yar fari bace kuwa?" Ya ƙare maganar da alamun son mai da abin barkwanci. Shi kuwa Adnan sake haɗe fuska yana wa Musin wani irin duba ya ce, "Me yasa zaka biye mishi ka kawo shi? Alhalin ka san shi is too young a fara mata zancen soyayya. Ka sani sarai karatu ya cancanta su mai da hankali a kai." Edi ya dakata ina jiran jin ta bakin Musin. Sai Musin ɗin ya furta, "A yi haƙuri babban yaya. Ka san yadda soyayya take. Ya kamu ne over ta yadda ba zai iya sarrafa kansa ba. Kuma Najima ai she's not too young tunda ta kai 18 years fa in ji Jidda." Edi ya ɓalla Musin wata uwar harara yana faɗin, "Enough please. Ka sanar musu karatu za ta yi, kada ya sake zuwa ƙofar gidan nan da sunan neman wani abu idan baya son janyo wa kansa ɓacin rai. Don haka tell him kai ya sake taranta da magana makamanciyar wannan." Adnan Dukku na gama faɗin hakan ya juya zuwa cikin gidan a matuƙar fusace. Haka kawai yake ji zuciyarsa na cika da wani irin ɓacin rai mai tsanani. Kamar zai wuce ɓangarensa, sai kuma ya kai dubansa ɓangaren sashin Gwaggo. Zuciyarsa na kwaɗaita masa son zuwa ya tuhumi yarinyar. Ga tsananin mamakinsa sai ya hango ta cure waje ɗaya daga ƙofar shiga ɓangaren Gwaggon. Ta cure jikinta tare da haɗe kanta da gwiwa. Ga dukkanin alamu ba zai wuce kuka take yi ba. Jikinta har wani tsuma ya fara yi, wanda baka isa gane hakan a zahiri ba. Domin a nitse yake Fuskan nan tasa kuma tamkar za a iya gobara haka ya haɗe ta tsaf. Ya dinga takawa cikin wannan takun nasa mai cike da isa da aji. Sai da ya zo kusa da ita ya ja yayi tsaye, yana ji tamkar ya sanya ƙafafuwansa ya yi bal da ita. Tsabagen yadda zuciyarsa ke sake tafasa. Najima da kanta ke cikin cinyoyinta tana kuka silently. Kamar daga sama wannan ƙamshin nasa da ya cika wajen ya fara shiga hancinta. Ta dago a wani irin razane, zuciyarta na sake doka mata da tsananin tsoron da ya cika zuciyarta. Ganinsa tsaye a kanta yana jifanta da wani irin matsiyacin kallon da ya sake harmutsa 'yan cikinta. Sai kawai ta saki kuka mai sauti tana fara ja da baya domin ta rasa ma ina za ta dosa. Adnan Dukku tana matsawa shi ma yana sake ɗaga takunsa har suka dangana da bakin ƙofar shiga ɓangaren Gwaggo. Sai ya ja ya tsaya yana miƙa mata hannunsa ya furta, "Give me your phone, stupid girl." Najima jiki na ɓari ta miƙa masa wayar hannunta. Maimakon ya amsa wayar kaɗai sai ya haɗa da hannunta ya finciko ta ta miƙe tsaye. Tsananin shock da wani irin firgici ya sanya Najima ta yi baya. Za ta zube, numfashinta na yin sama. Tamkar mai shirin sumewa a wajen. Ya yi saurin tare ta ta faɗo hannuwansa yana tsaye da ita akan ƙafafunta. Da tsananin kaushin murya ya furta, "Kar ki kuskura ki min ihu a nan idan ba so ki in ɓalla ki ba. Ki har kin san ki fara tara maza a ƙofar gida da sunan soyayya, kina ƴar ƙauyen da kike buƙatar ilimi da zai wayar da shegiyar kwanyarki? Nawa kike? Dukkaninki nawa kike da har kika san wani abu wai shi soyayya? Ko ku a can ƙauyen naku haka ake yi, shi yasa da 'yan fashin suka zo kika ba su kanki. Dama kin san daɗin maza da amincewarki suka lalata ki kenan. Da ke nake magana, idiot." Yayi magana yana jin hannunta suna nufan ɓangarensa. Najima tuni numfashinta ya kusa barin gangar jikinta. Domin wani irin abu ne mai kama da tsawa yake amsa kuwa a tsakar kanta. Haka ya dinga jan hannunta har suka iso ƙofar shiga ɓangaren nasa. Kafin ya sake ta ta zube ƙasa. Numfashinta na sake shirin yin ƙaura daga gangar jikinta. Dukkanin kausasan kalamansa ne ke mata amsa kuwa. Tana ji dukkanin jinin jikinta na sake daskarewa. Tsawar da ya sake daka mata yana tambayar a gidan uban wa abokin Muhsin ya haɗu da ita, shi ya farfaɗo da ita daga ƙaramin sumar da ta yi a wajen. Ta fashe da wani irin kukan tashin hankali. Daidai da shigowar kira a wayarta da ke hannunsa. Ai sai kawai Najima ta sake sulalewa ta yi kwance a ƙasan interlock ɗin da ke shimfiɗa a wajen. Numfashinta ya dinga sama, tana ji tamkar a zare ranta daga gangar jikinta. Domin bata sanya wace iriyar rana bace a gare ta da ta zo mata da wannan tashin hankalin da ke barazana ga zuciya da gangar jikinta. Tana ji yayi receiving call ɗin tare da saka wayar a speaker. Muryar Muhsin ta fito raɗau ta doki kunnuwansu shi da ita. Time ɗin da yake faɗin, "Hello baby, please ki yi haƙuri ki ce min wani abu ko hankalina zai kwanta. Ko kaɗan kar ki damu don Edi ya gan mu tare, domin na shaida masa abokina ne ke son ki ba ni." Cutting call ɗin da Edi Dukku ya yi shi ya katse Muhsin daga ƙarasa kalamansa. Ya maida dubansa ga wayar, tsananin fitina na sake turnuƙe sa. Da wani irin yanayi ya sunkuyo zai durƙusa a gaban Najima da bai san cewa tuni ta da sumewa ba. Sai da ya daka mata tsawar da ya san dole ya kiɗi mata, sai ya ga ko gizo ba ta yi ba. Hakan ya sanya shi ganowa cewa sumewa ta yi a wajen. Ya tsirawa black beauty face ɗinta idanu. Yana jin wani irin al'amari mai girma na shigarsa. Tsananin jin zafi da haushinta ke sake ninkuwa a zuciyarsa, tare da hasala shi. Irin hasalar da ya jima bai yi akan kowane irin lamari ba. Take ya bi umarnin zuciyarsa na ɗaukar ta cak ya nufi ɓangaren nasa da ita. Ya shimfiɗe ta bisa doguwar kujera, yana nufan wajen ƙaramin firij ɗinsa. Ya ɗauko bottle water mai sanyi, yana buɗe sa duka ya sakar mata ruwan a fuskarta zuwa jikinta. Take sanyin ruwan da yadda ya zuba mata a bazata ya maido da numfashinta zuwa gangar jikinta. Ta shiga buɗe idanuwanta tana ware su a mahallin da take ƙwanyarta ta sanar da ita ko a ina take. Sai ta yi saurin tashi zumbur tana fashewa da wani irin kuka mai cin rai. Cikin tsananin firgici da fita hayyaci haɗi da gigicewa ta soma faɗin, "Wallahi tallahi ba laifina ba ne, ban taɓa biye masa ba, shi ke ta bibiyata da maganganun banzansa, amma ban taɓa kula shi ba.
Ban taɓa sauraron sa ba. Ka yarda da ni, wallahi ba laifina ba ne. Kuka ya sarƙe ta har ta gaza ƙarasa ci gaba da furta kalamanta. Edi Dukku kuwa naɗe hannayensa yana daga tsaye ya kafe ta da wannan kaifafan idanuwansa. Tamkar ya samu TV. Dukkanin nutsuwarsa na a gare ta. Yana kallon yadda dukkanin jikinta ke karkarwa. Ya wani limshe idanuwansa da zuwa lokacin sun gama kaɗawa, sun wani irin ja, sun bushe da zallar shiga ɓacin rai da mamakin lamarin da ke shiga tsakanin mijin ƙanwarsa da wannan black girl ɗin. Najima ta ci gaba da kuka mai cin rai. Gabaki ɗaya ji take yi tamkar a buɗe ƙasa ta shige domin ta ɓace daga gabansa. Ya nuna ta da yatsa yana faɗin, kina nufin Musin ne ke son ki ba abokinsa ba? Me yasa zai min ƙarya? Me yasa kika zaɓi ki ci amanar mutanen da suka sanya ki a zuciyarsu? Ya kai ƙarshen tambayoyinsa yana sake kafe Najima da idanuwansa da suka yi masifar canja launi. Tabbas yau da ya afa ƙwayarsa bai san abin da zai faru ba. Da wani irin murya Najima ta shiga sanar da shi komai, tana sake jaddada masa babu ruwanta. Edi hannu kawai ya ɗaga mata yana faɗin, tashi ki ɓace, tashi ki ɓace min da gani. Tun ban ɓalla waɗannan shegun baƙaƙen ƙafafuwan ba. Zan yi bincike a kai.
Mata tau, ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura da kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu yadda kika san kariya ne gare shi. Introdur ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa min shi. Magani ne sadida. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji ba shi ba wata ɗiya mace balle ya haraka zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin hi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi, gashi cikin kwalbar ga ce nake sa maka shi, ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani wanga, ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji kak. Sauran bayani ma ba ni gayin shi don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne, kuma yadda kuka gane shi haka yake insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.